Madalla, yanzu kuma ga labarin duniya da dumi su.
Ga labaran duniyan, da farko ga kanunsu. Shugaban ƙasar Iran Ibrahim Ra'isi ya isa birnin Havana na ƙasar Cuba a safiyar yau Alhamis. 'Yan gudun hijira 79 ne suka mutu sanadiyar kisfewar kwale-kwalensu a kusa da ƙasar Girka. A Najeriya kuma, jam'iyyar APC mai mulki ta zaɓi Godwin Akpabio a matsayin shugaban majalisar dattawan ƙasar. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasar Iran Sayyid Ibrahim Ra'isi ya isa birnin Habana, babban birnin ƙasar Cuba, a safiyar yau Alhamis, kuma manya-manyan jami'an gwamnatin ƙasar ne suka tarbe shi a tashar jiragen sama na birnin Havana. Kamfanin dillancin labaran IP na ƙasar Iran ya bayyana cewa shugaban ƙasar Cuba Miguel Diaz Canel shine zai masa tarba ta musamman idan an jima a fadar shugaban ƙasa a birnin Havana. Labarin ya ƙara da cewa tun ranar Litinin da ta gabata ce dai shugaba Ra'isi ya fara rangadin ƙasashen Latin Amurka guda uku, wato Venezuela, Nicaragua da kuma zangonsa ta ƙarshe, wato Cuba. A zangonsa ta farko, wato ƙasar Venezuela, shugaba Ra'isi da tawagarsa sun rattaba hannu kan yarjeniyoyi 26 da gwamnatin ƙasar. Sannan a Nicaragua kuma ya gana da shugaba Daniel Ortega a babban birnin ƙasar. A nan ma ƙasashen biyu sun rattaba hannu akan wasu yarjeniyoyi. A ƙasar Cuba ne shugaba Ra'isi zai kawo ƙarshen ziyararsa ta farko zuwa yankin Latin Amurka. 'Yan gudun hijira akalla 79 ne suka mutu, sannan wasu kimani 100 suka ɓace a lokacin da kwale-kwalensu ya kisfe a cikin ruwa a kusa da ƙasar Italiya a jiya Laraba. Shafin yanar gizo na African News ya bayyana cewa wannan shine hatsari mafi muni da ya faru a gabar tekun ƙasashen Turai a cikin 'yan shekarun da suka gabata. Labarin ya kara da cewa 'yan gudun hijiran sun taso ne daga tekun ƙasar Libya, sannan yawansu ya kai 750 a cikin kwale-kwalen. Har ila yau sun fito ne daga ƙasashen Syria, Masar, Pakistan da kuma Libya. Nikos Elexion, kakakin jami'an tsaron bakin ruwa na ƙasar Italiya, ya bayyana cewa kwale-kwalen da yana makare da mutane a lokacin da ya kisfe. Ya kuma kara da cewa hatsarin ya auku ne a kilomita 80 daga tashar jiragen ruwa na Pilos daga kudancin ƙasar ta Girka. Ya kuma kammala da cewa ya zuwa lokacin ba da wannan labarin an tsamo mutane 104 wa'anda suka tsira da rayukansu. Jam'iyyar APC mai mulki a tarayyar Najeriya ta zaɓi tsohon gwamnan jihar Akwa Ibom, wanda kuma ya zama sanata har sau biyu, a matsayin shugaban majalisar dattawan ƙasar na shekaru 4 masu zuwa. Shafin yanar gizo na African News ya bayyana cewa Godwin Akpabio, ɗan shekara 61 a duniya, yana wakiltan arewa maso yammacin ƙasar Akwa Ibom ne. Ya zama shugaban majalisar dattawan ƙasar ne a wani zaɓen da 'yan majalisar suka gudanar a ranar Talatin da ta gabata. Akpabio dai a jawabinsa na farko bayan an zaɓe shi ya ce zai aiki tare da sauran 'yan majalisar dattawan ƙasar don kawo ci gaban ƙasa a ɓangarori daban-daban. Jam'iyyar APC mai mulki dai ita ce take da rinjaye a majalisun wakilai da kuma dattawan ƙasar, kuma wakilan jam'iyyu guda takwas ne suke cikin majalisun guda biyu. Shugaban majalisar dattawan dai shine mai matsayi na uku a ƙasar bayan shugaban ƙasa da kuma mataimakinsa. Masu sauraro, labaran duniya suna zuwa muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga nan birnin Tehran. Babban sakataren sojojin ƙungiyar Tarayyar Turai ya bayyana cewa babu ƙasashen yamma da za su aika soja daga cikin sojojinsu zuwa ƙasar Ukraine don yakar ƙasar Rasha. Mataimakin kwamandan sojojin ruwa Hervé Bléjean ya faɗa wa tashar talabijin ta ƙasar Faransa LCI haka a jiya Laraba, ya kuma ƙara da cewa aika sojoji zuwa ƙasar Ukraine shiga yaƙi tare da Rasha ne kai tsaye, kuma babu wanda yake son haka a ƙasashen Turai da kuma ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO. Labarin ya ƙara da cewa babban jami'in sojojin ƙasar na Faransa yana mai da martani ne ga tsohon kwamandan sojojin tsaro ta NATO Anders Fogh Rasmussen, Wanda kafin haka ya bayyana cewa daga ƙarshe ƙasashen Turai ɗaiɗaiku kamar su Poland da ƙasashen yankin Baltic suna iya shiga yaƙi da ƙasar Rasha a Ukraine, ba a matsayin ƙungiyar tsaro ta NATO ko kuma dai na ƙasashen Turai ba. Har ila yau, a wani ɓangaren, ministan harkokin wajen ƙasar Ukraine Dmitry Kuleba ya bayyana cewa babu wani sojan ƙasar waje da zai taka ƙasar Ukraine don yaƙar ƙasar Rasha har zuwa ƙarshen yaƙin. Shugaban gwamnatin sojoji na ƙasar Mali, Kanar Assimi Goita, ya zanta da takwaransa na ƙasar Rasha Vladimir Putin ta wayar tarho, inda ɓangarorin biyu suka zanta kan dangantaka tsakanin ƙasashen biyu da kuma matsalolin tsaro da tattalin arziki. Shafin yanar gizo na labarai African News ya nakalto majiyar fadar Kremlin a birnin Moscow na cewa shugabannin biyu sun tattauna batutuwa da dama, daga ciki har da harkokin tsaro da kuma tattalin arziki. Labarin ya kara da cewa Kanar Guaito ya bayyana a shafinsa na Twitter kan cewa ya ji daɗin zantawarsa da shugaba Putin, ya kuma tabbatar da cewa sun yi maganar ƙara kyautata harkokin tsaro a ƙasar ta Mali, duk da cewa akwai ci gaba sosai ya zuwa yanzu. Sannan sun tattauna batun tattalin arziki. Guaito, wanda ya jagoranci juyin mulki a ƙasar ta Mali a shekara ta 2020, ya ɓaɓe alaƙar da ƙasar Faransa a shekara ta 2022, sannan ya gayyaci jami'an tsaro na ƙasar Rasha zuwa cikin ƙasar don magance matsalolin tsaron da ƙasar take fama da shi tun shekara ta 2012. Masu sauraro, ƙarshen labaran duniyan kenan.